So assalamu alaikum guys, kamar yadda kuke gani, da farko za mu fara registration na Tonkeeper kafin mu zo mu yi registration na Telegram wallet a cikin wannan bidiyon. Da farko mutum zai buƙaci je cikin Telegram, Play Store, wannan application ɗin naka na Play Store. Ok, idan ka buɗe shi, sai ka je ka rubuta Tonkeeper. Daga nan gurin search bar ɗin shi sai ka rubuta Tonkeeper. So idan ka zo kai searching ɗin shi, gashi kamar yadda kuke gani, wannan shine sunan Tonkeeper. Ok, in kai searching ɗin shi haka, zai fito maka haka, gashi nan, wannan shine logon shi. So zai nuna maka install a nan, sai ka install ɗin shi. Ni kuma already na yi install ɗin shi, so sai na yi open ɗin shi. In ka buɗe shi, wannan shine inda zai kawo maka. Idan kana da sabon tsofon wallet, za ka iya taɓa nan gurin existing, input existing wallet. In kuma sabo za ka buɗe, za ka taɓa wannan nan gurin. Ok, so idan muka taɓa nan, za ku ga zai ce mu saka key da za mu dinga shiga cikin application ɗin. Ok, bari na yi amfani da 0000. So zai ce ka sake maimaita wannan code ɗin. Ok, so idan ka maimaita shi, sorry, 1234 1234, kun kalla ya ɗauka. So kamar yadda kuke gani, ga abin da ya ce mana nan: get instant notification, get notified when you receive TON tokens and NFT. Ok, sai mu danna enable notification. Za mu ba shi dama duk sanda aka tura mana abu zai dinga mana notification. Sai ka mishi allowing. In ka masa allowing, zai buɗe maka kamar haka. Shikenan, ka buɗe wallet ɗin. It's just simple. So babban abun da za ka fahimta shine ɗaukan passphrase ɗin shi ka ɓoye. Passphrase ɗin shi, za ku taɓa nan gurin. Idan ku taɓa nan gurin, for example nan gurin, ok, nan gurin adding wallet ne. So asalin wallet ɗin shi nan gurin za ku taɓa, wurin da aka rubuta abun ɗan setting nan. Bari in dawo dai baya daga sama nan gurin, gashi. So idan muka taɓa gurin, shine inda za mu ɗauki wallet key ɗinsa, wanda ko wayanka ya faɗi ko kuma an goge ma Telegram ko an goge ma application ɗin cikin rashin sani, ka yi restoring ɗin wayanka, so za ka iya dawo da shi matuƙar ka yi storing ɗin wannan passphrase ɗin. Ok, so idan muka shigo muka yi ƙasan nan, ta ina ma suke ajiye nasu passphrase ɗin ne? So security backup. Ok, so idan muka danna backup daga nan gurin, I hope kun ga inda na taɓa nan gurin, gashi nan ɗan alaman key a nan, backup, gashi wannan. So idan muka taɓa shi, sai mu zo mu danna backup manually. So idan muka danna, zai nuna mana ga wannan ne nan gurin suke ce mana "Never enter your recovery phrase any other place than Tonkeeper to access your wallet." Ok, so sai kunan ku suka ce "Tonkeeper support never asks for a recovery phrase." Wato even ko su kansu ba za su taɓa tambayar ka wannan key ɗin da za su baka ba. Don haka ka ajiye shi very safe place. Ina fatan kun fahimta. So nan dai kamar duka gargaɗi ake maka na kar ka ba ma wani wa'annan kalmomin da za su baka a nan. Kar ka rubuta su, ka ajiye shi washe gari a cikin wayanka inda kowa in ya buɗe zai iya kallon su, domin su ne key ɗinka. Wannan wallet ce da ake cewa decentralized wallet. Makullinta shine key ɗinta. Wannan key ɗin su ne kuɗinka. Da ka ba wa wani, ka ba wa kuɗi, kamar ka ba wa wani account ɗinka ne. Ina fatan mun fahimta. So duk wannan warning ne da suke wa mutane. Suka ce su ko su kansu ka je musu complain, ba za su taɓa tambayar ka wannan key ba, saboda su ma ba su da access da wannan key naka. Kar ka taɓa, ko su kansu kar ka ba su ma'ana wannan key, balle wani daban. Ok, so da ka fahimci wannan, sai mu danna nan gurin. Wannan na mana inda za mu ɗauki key ɗin ne. Kun ga buɗe ta ita kan ma ba sai ta baka key ɗin ba, sai ka buɗe za ka ɗauko shi. Saɓanin irin su Trust Wallet, in ka zo buɗewa za ta baka su. Sannan ka je step na gaba, ta ce ka saka mata guda biyar na farko, ko kuma ta ce ka saka mata number kaza a cikin key ɗin. In ka sa, in yayi daidai ta bar ka wuce. So amma wannan tsarin ta daban ne. So idan muka zo nan, kun kalli wannan key da muka sa na farko na shigowa, wanda na sa 00 guda huɗu, shi za su tambaye mu. So kamar yadda kuke gani, ga sunan sun buɗe mana. Wayannan su ne key ɗin kamar yadda kuke gani. Kun ga sunan su 24. Kun ga tun daga na farko har zuwa nan gurin. So yanzu da zan ɗaga takardar nan kuma wallet ɗin nan za ku iya mallakanta. Saboda completely kun kalli word ɗin, kuna rubuta shi akan Tonkeeper ku za ta fito. So amma kun ga na ɗan covering ɗin wasu wanda na san duk bala'in ka baka saka gane wa'anne ba ne. So don haka dole wa'annan su ne kalmomin. In ka dama, in wayanka da dama screenshot, ka yi screenshot ɗinsu, sai ka je ka ajiye su ko a save message naka, ko ka rubuta su a takarda, ka je ka saka su a wani gurin da kake da very important, ko ka ajiye akan Gmail, Google Drive ɗinka. Duk zan nuna muku wannan gurin. Ina fatan mun fahimta. Guri uku akan wayanka za ka iya ajiye su a guri uku wanda yana nan very safe. Na farko shine save message naka na Telegram.
Na biyu kuma Google Drive ɗinka. Mun gane ai. So na uku kuma za ka iya ɗora su akan Gmail. Ka tura wani Gmail ɗinka ka tamkar saƙon su haka. So haka za ku yi. So idan kuka ɓoye su, wayannan su ne wallet ɗin kamar yadda kuke ganin su. Kun kalle su, kalmomi ne haka guda 24. So sai ka ɗauke su, ka tabbatar ka ɗauke su. So kana ɗaukan su shikenan. So wannan ita ne wallet ɗinka na Tonkeeper. A ciki za ka karɓi duk wani mining da aka tura maka. Kuma sannan a ciki za ka turo ton wanda za a ce za a ɗauka a yin wani mining ɗin wani abu. Ina fatan kun fahimci yanzu da ake buɗe Tonkeeper. Okay? So mu je Telegram wallet. Saboda dukansu nake so a yau ɗin nan na yi koya mana yadda ake buɗe su. Yanda duk sanda mutum ya tashi amfani da kansa ba sai ya nemi yanda zai buɗe su ba. So kamar yadda kuke gani, ita kuma Telegram wallet, idan ka shigo Telegram ɗinka za ka zo wannan abu guda uku na gefe. So idan kai clicking ɗinsu wayannan nan, idan kai clicking ɗinsu gashi daga nan za ku kalli ta sa maka wallet. So sai ka taɓa, idan ka taɓa su, so za ta yi maka searching ita ma kamar haka. So already wannan na riga na buɗe, amma bari in koma kan ɗayan mu gani. So kamar yadda kuke gani akan wannan ba a buɗe shi ba. So idan mutum ya zo shi gashi nan, kar ku manta nan gefen ne menu ɗin Telegram za ka taɓa can. Hannun dama, hannun hagun nan idan ka taɓa za ka zo ka ga wallet. So idan ka taɓa, in ka taɓa za ka kalli gashi nan ita ma tana maka use abu nan gargaɗi. Suna cewa "You are about to use a mini app operated by an independent party, no affiliate with the Telegram. You must agree to the term of use for mini app to continue." So sai ka danna wannan ɗan gurin, sai ka yi abun nan ɗinsu, sai ka danna continue. Okay? So kana dannawa ka fara buɗe Telegram wallet ɗinka. So da ka zo nan already za ku ga ya nuna maka haka. Tamkar ka buɗe ta amma is not verified Telegram wallet. Za ka iya ajiye kuɗi a ciki a yanzu haka. Idan misali kana so yanzu ka sai ton, ka yi connecting ɗin wallet ɗinka, ka yi wani abu da shi a wani mining, to in ka zo wannan gun da aka saka more asset ɗin nan, shi za ka taɓa. For example, idan ka taɓa za ku kalli sun bubbuɗe. Ina fatan kun fahimta. Idan kun kalli sun bubbuɗe a nan gurin, so bari na zo. So kamar yadda kuke gani ita ma kun ga already an buɗe ta. So amma da farko yanzu ya za ka karɓi passphrase ɗinta ita ma wajen abun nan ɗinta? So ga gun da aka rubuta Ton Space ɗin nan, wannan abun Ton Space Beta ɗin nan, shi ya kamata ku yi amfani da shi. Akwai other way amma nan shine best yanzu gaskiya. So idan mutum ya zo zai taɓa wannan gurin ɗin. So idan ka taɓa shi zai nuna maka haka: "Your space is ready. Let's back off. Back off to never lose access to your Ton Space." Okay? Daga ƙasan nan za a ce maka back off via email, back off manually. So nan gurin abin da suke nufi, ta ya kake so idan Telegram wallet ɗinka ya kuɓuce maka kake son dawowa da shi. Shin in ka ɗauki manually to za su baka passphrase ɗin ne, wannan kalmomin ka rubuta su. Duk sanda wayanka ta samu matsala ko Telegram ko waye, za ka zo ka rubuta su ka dawo da shi. And then kuma idan ka sa via Gmail kuma, to matuƙar ko da wayanka aka ɗauke, to ko da ka sayi wata waya sai ka dawo da wannan Gmail ɗin kan wannan wayar kafin Telegram wallet ɗinka ya dawo. Ina fatan kun fahimta. To sai ku fahimci bambancin abun. So za ku iya yin haka saboda shi passphrase ta iya yiwuwa wataran ka yi tafiya, ka sanja waya ko wayanka ta faɗi ka sayi sabon waya, kana so ka yi amfani da shi wannan wallet ɗin na Telegram ɗin. To kuma inda kake ɗin passphrase ɗin maybe ka rubuta su suna gida. So ka ga ba halin ka yi amfani da wallet ɗin. To amfanin yin amfani da Gmail ɗin shine idan har ka iya ka dawo da wannan Gmail ɗin kan wannan wayar, to a wannan lokacin za ka yi amfani da wannan Gmail ɗin sai ka yi login ɗin Telegram wallet ɗinka. So shi sa duka suna da amfani. Ina fatan kun fahimta. So amma yana da kyau a haɗa ta da Gmail ɗin, then kuma manually ɗin ma ka buɗe shi ka kwafe shi ka ajiye. Okay? So kun ga kenan mun yi dabara biyu. So bari mu buɗe shi kamar yadda kuke gani manually ɗin. Kuna buɗewa zai nuna muku kalmomin nan gurin kenan. Na farko inda za ka fara kwafan su ka rubuce su nan manually. Okay? So idan muka buɗe za ku kalli ga kalmomin nan ya jera mun su. Kun gan su nan? So ga su nan. So za ka iya kwafe su and then kuma za ka iya screenshot ka je ka ajiye su a duk inda za ka ajiye. Ina fatan kun fahimta. So idan ka danna continue, kamar yadda kuke gani, in ka danna continue zai kawo maka nan gurin. Sai ce maka "Test time. Let's check that you wrote them down." So nan gurin shine kamar ai testing ɗinka ka rubuta su ne ko baka rubuta su ba. So nan gurin suna za su tambaye ka cewa ka rubuta musu words 8, 9 and 17. Ma'ana ka rubuta kalma ta 17 ga su nan.
Ka rubuta kalma ta takwas a nan gurin, ka rubuta kalma ta tara a nan, ka rubuta kalma ta 17 a nan. Kun gane ai? So wannan shine testing ɗin da suke yi. Dama na gaya muku, Telegram, abin su Trust Wallet duk suna yin haka. So amma Tonkeeper ba ta yi ba. To amma kun ga Telegram tana yi, Telegram wallet tana yi. Okay? So it's better. Sannan yi da Gmail shi ma yana da matuƙar muhimmanci. In ka zo da Gmail ɗin shi ma ka taɓa haka, shi ma ka sa musu Gmail ɗin da za ka dinga recovering da shi. Ina fatan kun fahimta. For example, yanzu bari in sa musu wani Gmail ɗina. Kamar yadda kuke gani yanzu bari in sa wannan. Idan na sa wannan Gmail ɗin, so ina ɗora continue ɗin nan, za su tura mun OTP akan Gmail ɗin. Sai in je in ɗauko, ina sawa shi kenan passphrase ɗin sun hau kan Gmail ɗin. Da na zo yin login kawai za su ce manual ko da Gmail. Ina sa da Gmail, ina ɗora Gmail ɗin nan za su tura masa OTP. Ina ɗauka ina sawa shi kenan wallet ɗina ta dawo hannuna. So wannan shine simple way da za ka bi wajen create na Telegram wallet. So yanzu wannan Telegram wallet ɗin, yanzu duk wani mining da nake yi da ita zan iya zuwa ne connecting ɗin wallet ɗina da ita. Kun fahimta? Yanzu misali bari ku ga na gwada connecting ɗin wallet ɗina da wannan Hamster account ɗin. Saboda already na riga na buɗe Telegram wallet da shi. So zan yi connecting ɗin wallet ɗina da shi a yanzu hakan nan. So wayannan wallet biyu su ne wallet masu muhimmancin da dole idan kana wannan harkar sai ka buɗe su. For example, yanzu kun kalla Hamster kamar sun ce daidai nan gurin in ka zo za ka taɓa kai connecting wallet ɗinka. So idan muka zo gashi nan, idan muka taɓa gashi nan abin da ya ce, suka ce "Connect your TON wallet", za ka taɓa. So in ka taɓa gashi nan akwai daman Tonkeeper, My Ton, Ton Hub, ga kuma Telegram wallet. So sai in ce Telegram wallet zan yi amfani da shi. So kamar yadda kuke gani za ku ga zai buɗe mu. So kamar yadda kuke gani gashi nan. So amma dole sai na yi wannan abu na ɗin. So sai na yi ɗaya daga cikin wannan backup ɗin, sai na tabbatar musu da shi. In ma na rubuta passphrase ɗin a ƙasa, in ma na yi da Gmail. So amma yanzu bari na yi da Gmail ɗin saboda in samu in wuce wajen kamar yadda kowa zai iya yi idan ya zo yin nashi. Okay? So yanzu sun tura OTP. So bari in je kan Gmail ɗin ɗauko OTP. So kun ga rashin activation ɗinsa da ban yi ba. Da muka zo yin connecting ɗin shi da Hamster sai suka sake dawo da mu wannan gurin. So dole ne yanzu sai ka activation ɗin shi ko da Gmail ko manually. Kuma kamar yadda na faɗa muku za ka iya yin duka biyu. Amma kamar yadda kuke gani yanzu zan yi manually saboda na yi na Gmail, na yi requesting OTP ba su tura akan Gmail ɗin ba. Na sake ba su tura min ba. Kun ga dole sai dai yanzu in amfani da wannan way ɗin. Daga baya zan iya zuwa in sake linking nashi. So da kusan Telegram yanzu tana da matsalan OTP. Ko sabo yanzu ka zo buɗewa za ka kalli OTP sai ya hana ka wucewa. Sai kai sati yanzu buɗe Telegram ya zama ma aiki. Don gaskiya suna da matsalan OTP yanzu. In dai ba nan gaba suka gyara wannan matsalan ba. So don haka yanzu dole sai dai na yi amfani da manually wajen buɗe wannan account ɗin. Okay? So ga su a takarda na rubuce su. So na rubuce su a takarda. So yanzu idan muka taɓa manually ɗin zai tambaye mu su kamar yadda ya saba. Okay? So idan muka danna continue, idan muka zo nan zai tambaye mu word 10. So word 10 a nan gurin za mu zo mu ɗauko ta, za mu duba cikin takardar mu sai mu rubuta musu ita. Kun gane ai? So kalma ta 10 kenan. Wannan ita ne kalma ta 10, fresh. Okay? Sai word 17, kalma ta 17, sai mu duba cikin rubutun namu. Wata kalma ne muka rubuta ta 17? So ga ta nan, inquiry. So sorry, na haɗa su a can. So in danna nan sai in rubuta inquiry. Kun ganta? Wannan ita ne kalma ta 17. So sai kuma kalma ta 18 ga ta nan. Ita ma suna buƙatar ka sa musu. Kalma ta 18 ita ne tomato. Tomato. So kamar yadda kuke gani gashi. Oh, na sake haɗawa ne a can shi. Sorry. Tomato. So wannan shine kalma na 18. So kuma kalmomi uku kawai ya tambaye ni a cikinsu. So amma in dai na rubuce su ai ba za su mun wahala ba. Kowacce tun da na tashi rubuta zan sa mata number ta. Kamar yadda kuke gani kowacce in na rubuta zan sa number. So definitely yanzu ga su nan su uku nasa. So kawai abin da zan yi sai in danna next daga ƙasan nan. So in dai daidai na sa, kun kalla ya ce wallet was successful backup. So shikenan yanzu zan koma duk abin da na zo yin linking da shi zan yi linking. Kun kalli yanzu ya direct zai bani dama in linking da dama ai na fara linking ɗin shi daga Hamster zuwa ciki ne da ya zo ni sai suka ce sai na yi verifying ɗin wallet ɗin ta hanyar ajiye passphrase ɗina ko kuma linking ɗin shi da Gmail. Kun gane ai? So yanzu tun da na yi kun ga ba su mayar da ni baya ba, direct suka mayar da ni kan abin da nake yi. So ko sai in danna connecting.
Kun gani, successful na yi connecting ɗinta da abunan ɗina. Kun kalli wallet address ɗin ya fito a cikin Hamster na. Kun kalla? So yanzu kana taɓa za ka kalli wallet address ɗinka ya fito, already ka yi connecting kenan. So wannan shine hanyar da ake bi wajen buɗe Telegram wallet da kuma Tonkeeper. And then idan da Tonkeeper na zo yin connecting ɗin nan, then na danna connect ɗin nan, misali nan gurin kamar da kuke gani, misali a ce bari in yi disconnecting ɗin shi tunda akwai damar yin disconnecting. To da na zo nan gurin, inda da Tonkeeper zan yi, zan iya ɗaukan ta, gata nan ita ma. Kun gane? So amma da Telegram zan yi, sai in sake mayar da shi da Telegram ɗina tunda already na riga na buɗe Telegram account ɗina. So sannan kuma na nuna muku yadda ake, kun ga yanzu kawai direct tunda an yi verifying ɗin shi, kun ga har an yi connecting ɗin shi sharp sharp. So wannan shine hanyar da ake bi wajen buɗe wayannan wallet guda biyu and then kuma da yanda ake connecting ɗinsu da irin wayannan application ɗin. Allah ya samu.